Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu. Gwamnatin mulkin sojan Nijar, Faransa da Amerika sun shiga uku a Nijar, a hannun sojojin Nijar. Babbar magana. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Amerika da kuma ƙasar Faransa, wanda a yanzu haka za ku ji cewa ƙasar Faransa da kuma Amerika sun shiga uku a hannun sojojin Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ko kuma ɗan ƙasar Amerika ko kuma ɗan ƙasar Faransa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa da kuma ƙasar Amerika. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen, waɗannan labaran naka ne, ka tsaya ka saurara, domin za ka ji halin da ake ciki tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Nijar da kuma ƙasar Faransa, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan waɗannan labaran da suke ta yawo a kafofin sada zumunta akan abin da yake faruwa tsakanin Nijar ɗin da Faransa da Amerika. A halin yanzu mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai, idan ka kasance ɗan ƙasar Nijar ko kuma Amerika ko kuma Faransa, ka tsaya ka saurari rahotannin domin naka ne. Haka zalika ko ka kasance ba ɗan ƙasar Nijar ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda al'amura suke wakana tsakanin ƙasashen guda uku. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta soke lasisin izinin aikin wasu manyan ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke gudanar da ayyukan jin ƙai a ƙasar, da suka haɗa da ƙungiyar ACTED ta ƙasar Faransa. Ko da yake gwamnatin bata bayar da dalilanta na ɗaukar wannan mataki ba, amma tuni matakin ya janyo muhawara a tsakanin 'yan ƙasar. Wakilin Maya Mai Gazali Abdou Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ƙungiyar farko da wannan mataki na soke takardun aikin da ya shafa ita ce ƙungiyar Acted ta ƙasar Faransa, wacce ta soma aiki a Nijar tun a shekara ta 2010, da take gudanar da ayyukan jin ƙai kamar a fannin kula da 'yan gudun hijira, musamman a yankunan da ke fama da matsalolin tsaro. Ƙungiyar na kunshe da ma'aikata 271, daga ciki 253 'yan Nijar. Ta kuma yi kirarin kawo taimako ga mutane sama da 210,000 a shekara ta 2023 a ƙarƙashin waɗansu furoje-furoje guda tara da ta girka a faɗin ƙasa. Daga nata ɓangare, ƙungiyar Action pour le Bien-être, wato APBA a taƙaice, da ita ma aka tsaye da aikin nata. Ƙungiya ce mai zaman kanta da waɗansu 'yan Nijar suka girka a shekara ta 2009 da kuma ke gudanar da ayyukan jin kai a fannin kula da lafiyar iyaye mata da ƙananan yara, da yaƙi da cutar sida da kuma tamowa, da kuma kawo tallafi ga mutanen da wani ibtila'i ya saka a cikin halin ha'ula'i. Kazalika tana taimakawa a fannin noman rani da kafa rumbunan tsimi da cimaka. A fannin kiwo, ƙungiyar na taimakawa a wajen yi wa dabbobi shaushawa da kuma samar da wuraren ban ruwan dabbobi. A wani ƙudurin doka ne dai da ma'aikatar cikin gida ta ɗauka ta soke takardun izinin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu masu zaman kansu. Matakin da Malam Bana Ibrahim na ƙungiyar Front Patriotique Mai goyon bayan mulkin soja a Nijar ya ce yayi daidai.
Ai wannan matakin da gwamnati ta ɗauka ai ba ta shafi ba duka ƙungiyoyi masu zaman kansu, a'a, wa'anda an ka ce ba su bin ka'ida su ne gwamnati ta janyewa wannan izini. To ka san kuma daga 26 ga watan jiya ka san abun ya tsaya cikin kasan mu. Gwamnatin ba ta isa ido wani ya zo don taimako ko kuma ya ce tallahin da yake kawo ma 'yan Nijar ya zo ya ba wata ƙasa ta yi leke a cikin ƙasar mu.
To sai dai wasu 'yan Nijar na nuna damuwarsu dangane da abin da suka kira illar da ke tattare da wannan mataki. Malam Changata Limbo, wani ɗan Nijar, na daga cikin masu irin wannan damuwa.
A shekara guda da rabi wajen ONG 200 aka dakatar. Kuma to don Allah, su ma'aikatan wannan ƙungiyoyin da suke rasa ayyukansu, ni wannan sojojin suka iya yi don sama musu wani aikin? Saboda ai su ma suna da iyalai da suke ciyarwa. Ni ina ga maganar gaskiya, babu wata babbar sovereignty da ta huce ga mutum aiki, kuma aiki shine mutuncin kowa.
Babu dai wani bayani da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta yi a game da dalilanta na ɗaukar wannan mataki akan waɗannan ƙungiyoyi guda biyu. Akan haka ne Malam Sallah Umaru na ƙungiyar FCR ya ce akwai buƙatar gwamnatin ta fito ta yi wa 'yan Nijar bayani.
Waɗannan ƙungiyoyi, manuwar da yasa aka soke su, shin akwai wani laifi da suka yi takamaimai, akwai wani shehi da suke kawo cikin ƙasa? Ya kamata wato gwamnati ta hito ta yi bayani, saboda wato ƙungiyoyi ne waɗanda sai yau suna kawo gudunmuwa ga 'yan ƙasa, kuma 'yan ƙasa na cin unhwanin su. 'Yan ƙasa da dama ke aiki cikin waɗannan ƙungiyoyi. Soke waɗannan ƙungiyoyi wato yana da illa sosai, kuma muna ganin maimakon a soke su, ko da sun yi wani laifi, ya kamata ne a musu jan kunne.
Gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta sanar da ci gaba da gudanar da binciken ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu na ciki da wajen ƙasar da ke aiki a Nijar domin tantance takamaiman abin da suke da kuma hanyoyin samar da kuɗaɗensu da yadda ma suke kashe su, da kuma iya ɗaukar mataki akan duk wata ƙungiya da za su samu na tafiyar da ayyukan nata ba akan ka'idar sabuwar tafiyar da jamhuriyar ta Nijar take a kai a yau ba.
Jamhuriyar Nijar na cikin wadi na tsaka mai wuya bayan 'yan ƙasar mazauna wato Kanada suka bankaɗo kamfanin bogi da hukumomin ƙasar suka kulla yarjejeniyar gina matatar man fetur a jihar Dosso da ita. Salisu Bakari na ɗauke da ƙarin bayani.
Kamar sauran 'yan Nijar dai, cikin farin ciki ne 'yan Nijar mazauna ƙasar Kanada suka samu labarin matakin da hukumomin Nijar suka ɗauka na tabbatar da aikin matatar mai da hada-hada ta man fetur a birnin Dosso, inda suka ce a zahiri a matsayin su na 'yan Nijar mazauna Kanada sun ji cewa ya kamata su bincika wannan kamfani saboda ba su san sunansa ba, suna so su kawo tasu gudunmuwa akan wannan fanni. Kuma cikin sanarwar da suka fitar wadda suka aike wa ministan man fetur na ƙasar ta Nijar, sun ce a ranar 30 ga watan Oktoba 2024, lokacin da wakilinsu ya je a wurin domin tantance kamfanin, ya lura cewa Zimar babu shi a adireshin da aka wallafa akan shafinsa na yanar gizo da kuma cikin takardun hukuma. Kuma wannan wasiƙa ta 'yan Nijar da ke ƙasar ta Kanada ta ƙara tayar da muhawara, inda rahotanni suka nunar da cewa ko shi gwamnatin nan Nijar ya kudura aniyar zurfafa bincike. Atto na Maiwa malami ne a jami'ar birnin Tawa, ya ce wannan cece kuce ta yi babban alheri ne ga ƙasar ta Nijar.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance. Haka zalika mai sauraro, a halin yanzu na san cewa ka ji yadda kanun labaran suka kasance akan abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Faransa da kuma ƙasar Amerika da kuma ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa da suka tsaya suka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe sun fito sun bayyana ra'ayinsu a kan lamarin da kuma yadda suke ganin cewa abubuwa za su ci gaba tafiya tsakanin ƙasashen. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar dole za ka so shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani, bisa yadda yake gudanar da kundin tsarin mulkinsa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Domin a halin yanzu duk wanda yake ƙasar jamhuriyar Nijar yana fitowa ya bayyana cewa mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani shine mulki, domin kuwa mutane da yawa su ma da kansu sun bayyana hakan bisa yadda suke ganin yana kawo ci gaba a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kuma yana ƙoƙari sosai wajen ganin cewa kowa ya samu abin yi a tsakanin matasan ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Mutane da yawa a halin yanzu na san cewa dole za su fito su bayyana wasu al'amura a dangane da yadda ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin take kasancewa a halin yanzu, Domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan yadda suka saurari kanun labaran abubuwan da suke faruwa tsakanin Nijar ɗin da kuma Faransa da kuma ƙasar Amerika. A halin yanzu mai sauraro, me za ka ce a kan waɗannan rahotannin da ka saurara? Muna jiran ra'ayinka a ƙasan wannan comment section ɗin na bidiyon, ka faɗa mana ra'ayinka akan waɗannan labaran da ka saurara. Me kake tunani zai faru tsakanin ƙasar Nijar ɗin da Amerika da kuma Faransa? Sai mun ji daga gare ka. Mu da halin yanzu mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.